To ai ilimin Madina ne, muna so a canja muna ilimin Madina. Kun ga yadda muka fara canjawa ko? La qaddar Allah, in ba ku tsaya muka riƙe wannan mazhab ɗin ba gangan, in ba ku tsaya ba, wallahi kar ku yi mamaki wata rana nan gaba, kun ga nan wurin nan, mace za ta ja mutane sallah. A'a, in ba ku yi hankali ba, kuma za a zo maka da kitabu sunna, da kitabu sunnan ne mace za ta ja sallah a Sultan Bello. Eh.
Kawai sai nan mata sun zo su za su karatu a cikin maza fa. Sai na hangi kamar me hijabi ne ko menene ne, na ce wannan sa ce wai mata ne suna sarƙa, na ce a cikin masallaci, su koma cikin masallaci ma.
Hankali hankali.
Ba wata uku ba.
An fara matsowa. Kun gane? Shi sa Malik bai yadda wani baƙon ilimi, sabon ilimi ya shigo ba, ya yi ya tsaya yadda ya tsaya ɗin haka nan. Sannan kuma manyan malamai, duk mujaddid yana ƙoƙari, yana taimako ƙoƙari da Malik, dan Malik ne shi kaɗai cikin malamai wanda ya tsaya. Ba ku jin Ibn Salah, Shafi'ul mazhab, amma yake cewa kana mazhabu mazhabu ahli al-haqq min ghairi biɗa, domin sun shan shi da tsanani, bai yadda biɗa ko yaya take ta shigo, ko yaya yake. Shine zinarin da aka bamu muke wasa, muna karɓan ƙarfe. A baka zinari, ka ba da zinari ka karɓi me? To katako ma. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba su ikon ganewa, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan mazhab a ƙasar nan, domin ita kaɗai ce za ta haɗa kanmu, ita kaɗai ce za ta haɗa kanmu. Kuma ba na shakka, yadda na imani da Allah, na imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na shakka a zuciyata cewa in mun riƙe wannan mazhab na Malik, insha Allah ran tashin kiyama ba za mu taɓe ba, domin duk alamu ya nuna. Ba kuma akwai fa, ya kamata mu karanta wata ranar littafi Tarjih Mazhab Malik ala ghairihi. Malamai da yawa sun yi rubutu cewa mazhabin Malik ita ce mazhab ɗin da tarin ja akan duk sauran mazhabobi, amma sauran in baka da wata mazhab ka riƙe ta, ba za a ce kana da laifi ba, amma wanda yake da mazhab na Malik yana da babban laifi in ya batta ya koma wata, domin ta fi inganci.